Assalamu alaikum, barka da warhaka, sannunku. Za mu yi magana ne akan alamomin Lailatul Qadr. To insha Allahu ka daure ka kalla har ƙarshe, amma a fara ji daga bakin Malam Sheikh Albani kafin nan sai mu ƙara ɗan bayani kaɗan daga ƙarshe insha Allahu.
Daren yana da alamomi gaskiya, kuma daren ana gane alamomin tun da rana. Na farko dai rana ba ta haske a dukkanin daren da zai biyo baya na wunin Lailatul Qadr. Misali, idan daren da za a yi yau zai kasance Lailatul Qadr ne, to rana ba ta zafi, za ta yi sanyi ko kuma ta lullumi ya zama ba ta fito ba. Wannan na daga cikin alamomin. Sannan idan daren yayi za a samu hudu'i, shine silence, za a ji tsit, karnuka ba sa haushi, ba hayaniya, za ka ji kamar an yi wani abu ne, gari ya yi shiru, gari ya yi lumana. Me yasa? Tanazzalul mala'ikatu, mala'iku ne ke saukowa su cika duniya a wannan lokaci. War ruh, sai Allah ya ce har da mala'ika Jibril. Dama Allah ya ce a bisa harshen mala'iku, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambayi mala'ika Jibril, yaya al'amarin saukowarku, waɗanne irin lokuta, yanzu bayan na bar duniya baka ci gaba da sauka, kafin in zo yaya al'amari yake? Sai ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika. Ai mu dama saukan mu ba muna yin ta ne da yadda muka tsara, sai yadda Ubangijinka ya so. Saboda haka a wannan dare Allah yana zuba wa daren albarka, mala'iku gaba ɗaya sai su zubo ƙasa su sako. Wannan sakowa za ta zama albarka ce ga al'umma baki ɗaya. Don haka sai zama ne salamun hiya hatta matla'il fajr. Mala'iku ne za su ta muku sallama. Allah zai saukar da salama, zai saukar da aminci, zai saukar da albarka, kamar yadda ka ji a can ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Daren yana da albarka, kaji ɗaya. Na biyu, daren yana da salama. Na uku, wannan dare Allah Maɗaukakin sarki a cikin shi yake tsara duk wasu al'amura nashi. Allah yana da ikon ya tsara a kowane dare, Allah yana da ikon ya yadda ya so, amma sai yake tsara komai game da za a haifi wane, za a halicci wane, za a yi wane, wane zai arziki, wance za ta auri wane, wane zai rasu. A cikin wannan dare Allah yake yi. Saboda haka as-sayyida Aisha, Allah ya kara mata yarda, a cikin hadisin Bukhari da Muslim tace idan goban ƙarshe ta yi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya ɗaura zanin shi fam. Me take ishara? Sai daina saduwa da iyalan shi, sai ya koma sai ya kafa ainihin rumfa a cikin masallaci, sai ya shiga itikafi. To sai aka samu wata shekara Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai bai yi itikafi ba, saboda mata sun shigo da abin, kuma yana neman ya zama siyasa ko kishi. Annabi ya zo ya kafa tanti, ke ma Aisha ke kafa, Zainab ma sai ta ga a to ni ma zan kafa, a waccan ma sai ta zo ta kafa, waccan ma sai ta zo ta kafa. Manzo Allah ya shigo ya ce ma hadhihi al-akhbiya, waɗannan tantuna nan curu curu curu, aka ce duk matanka ne. Ce a amma ai ba haka suke yi ba. Yau lafiya aka ce a ai wancan da ta shigo ta ga wancan ta kafa, sai ta ce cabdi janne ma sai na yi wancan ma, sai manzo Allah ya ce to ni na fasa. Kuma kowace sai ta zo ta janye nata. Ko kun fahimta jama'a? To wannan dai dare gaskiya saboda Allah kar ka sake ayi ba kai. Mafi ƙarancin sallar wuturi da za ka yi ta raka'a ɗaya, idan har ba za ka iya komi ba, to ko da wuturi ɗaya ka yi. To wace hanya za ka bi ka dace da wannan dare? Shine ko da kana da kasala a lokutan baya da suka wuce, 'yan kwanaki baya 19 da suka wuce, to daga dai yau dai kar wannan kasalar ta same ka.
To kun ji malam ya ce kada ka bari a yi banda kai. Kuma a cikin bayanin da nake so mutane su ƙara ganewa shine kamar yadda malam ya ce alamomin ana ganewa ne tun da rana. Wato a misali yau azumi 22, to tun daga yau da rana, tun da safe ma da muka tashi ya kamata mu san okay yau wataƙila Lailatul Qadr ne da daddare. Kun gane? A misali yau azumi 22, sai mu lura kare ya yi haushi? A'a. Rana ya yi zafi? A'a. Irin dai haka, saɓanin yadda Wasu suke yi, za ka gani irin ba za su lura da ranar yau ba sai ranar gobe. Gobe azumi na 23, to su a wannan ranar ne za su fara irin lura. To kuma yau ne ya kamata a lura da ranar ɗin. Ni kan astagfirullah, kamar yau ma karen gidanmu gabaki ɗaya ma bai yi haushi ba. Kuma ga shi nan a inda nake ni yau ba a yi wani rana mai zafi ba. To irin haka ne, to sai mu lura da na yau, sai mu ƙara lura da na jibi, maimakon a ce za ka lura da na gobe. Saboda gobe zai irin, duk da dai to duka gabaki ɗayan ranakun ma goman ƙarshen gabaki ɗaya, duk da dai an ce zai kasance a cikin 21, 23 ko 25 ko da bakwai ko da tara. To amma gabaki ɗaya ranakun ma kawai last goman ƙarshen kawai a dage da addu'a kawai gabaki ɗaya. Amma abin da zai wakana a daren yau, to tun daga yanzu ne da ranar shi ne za ka lura haka nan. Kuma Lailatul Qadr, Allah Subhanahu wa Ta'ala da kanshi ya ba mu labarin Lailatul Qadr, wanda sura ne sukutum, Suratul Qadr. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana cewa an saukar da Alkur'ani a cikin wannan a daren Lailatul Qadr, inda Allah ke cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Gashi nan wannan shine fassarar sura, na saka muku domin ku karanta da kanku ku gani. Abin da ake so al'umma da yawa su fahimta shine ba wai zaka ta kan roƙon Allah abun duniya ba ne kaɗai, a'a, abin da aka fi so ɗan adam ya roƙi Ubangiji shine ya roƙi Allah tuba, ya roƙi Allah gafara. Saboda wani lokaci abubuwa da yawa zaka ga kana roƙon Allah, Allah baya amsa maka, ko kuma Allah ka ga baka samu biyan buƙata ba. Zai iya yiwuwa akwai laifin da ka yi ma Ubangiji ne. To idan ka nema gafara Allah ya yafe maka, to kaga idan ka roƙa Allah nan da nan buƙatunka za su fi saurin tafi. A lokacin da Nana Aisha radiyallahu anha ta tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani addu'a za ta yi a daren Lailatul Qadr, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita ta ce, "Ya Allah, kai mai gafara ne kuma kana son gafara, don haka ka gafarta mani." Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Nana Aisha ta ce, "Allahumma innaka afuwan tuhibbul afwa fa'fu anni." Kun ga bai ce ta nema komai a duniya ba sai afuwan Ubangiji. Idan Allah ya gafarta maka duk wani matsalolinka, to duk abin da ka nema za ka samu. Saboda haka mu dage da roƙon Allah gafara, sannan kuma mu roƙi Allah ya gafarta ma wasu. Wato ba za ka roƙi buƙatun kanka kai kaɗai ba, saboda idan ka roƙa ma wani, kai ma wani addu'a, kai a wannan lokacin mala'iku za su ce kai ma har da kai, to bakin mala'iku ya fi naka. Ban sani ko kuna fahimci wannan karatun ba. To koma menene, ana kyautata zaton zai iya yiwuwa yau ɗin nan, daren yau ɗin nan, kada ka yi bacci, zai iya yiwuwa yau ne da Lailatul Qadr, saboda an ce Lailatul Qadr yana kasancewa a daren da wata yana kamar rabin plate. Wani lokaci wata yana nan kamar ball, wani lokaci kamar rabin plate, wani lokaci ya yi curve, wani lokaci gashi nan haka nan. Kuma yaya ne, Allah ya sa muna da rabo, Allah ya amsa addu'o'inmu, mu dage da addu'a yau don Allah kada ku yi bacci. Idan ka kalla wannan bidiyo, to insha Allahu kana cikin wanda za a amsa addu'an su a wannan Lailatul Qadr insha Allah.